Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Sallar Idil Fitr dai ita ce babbar alamar da ke nuna al'ummar musulmi sun kawo ƙarshen azumin watan Ramadana, inda suke taruwa a hilin Idi su gudanar da sallah mai raka'a biyu. Da yake gabatar da huɗuba jim kaɗan bayan kammala sallar Idil Fitr, babban limamin masallacin Juma'a na babban hilin Idin Gusau, Sheikh Muhammad Dan Alhaji Sambo, ya taya al'ummar musulmin duniya murnar kammala azumin watan Ramadana lamu lafiya. A yayin da yake shawartar al'ummar musulmi da su ɗore da kyawawan darussan da suka koya a cikin azumin watan Ramadana, Ustaz Dan Alhaji ya nanata buƙatar da ke akwai ta al'ummar musulmi su koma ma Allah Subhanahu wa Ta'ala domin lalubo mafitar matsalolin tattalin arziki da ma na rayuwa da ke addabar su. Babban malamin, wanda ya ta'allaka matsalolin rayuwa da ke addabar al'umma a halin yanzu ga yawaitar abubuwan asha tsakanin al'umma, ya kira ga musulmi da su tuba ga zunubansu su kuma ci gaba da addu'ar Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo musu mafita ga dukkan matsalolinsu.
Da muke halin yanzu, abin da wato mafita da makoma gare mu a halin yanzu shine wato tuba ya zuwa ga Allah. Tuba ya zuwa ga Allah. Saboda abin da ke faruwa a nan cikin mu wanda ya ƙi ci ya ƙi canyewa.
Imam Muhammad Dan Alhaji Sambo to ya dai shawarci musulmi da su riƙa nuna soyayya da haƙuri da ƙauna tsakaninsu kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, abin da ya ce yana da ƙarfi sosai wajen kawo haɗin kai tsakanin al'umma. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu,